Dutse kake kafi ƙarfin dundu. Rawar doki mai sa yaro wawa. Ka ci gabas da yaƙi, ka ci yamma da yaƙi. Mutan kudu sun ba da kai bori ya hau. Yau ina wani sarki face kai, sarkin Rariya mai Balbutu. Dole a maka biyayya, ko ana so ko ba a so.
Kai Albasa, ba wannan sarkin arna yake son ji ba. Kai ne manzonmu na musamman da muka aika ka birnin Tudu. Hala ka zo mana da bayani mai sanya kwanciyar hankali da nutsuwa. Jin wani lafazi saɓanin wannan ba shi kunnen sarkin arna zai ji ba. Akwai doka da hukunci mai tsanani da horo na azaba ga wanda duk ya aikata haka. Sarki yana sauraron ka.
Ubangiji Balbutu ya maka ɗaukaka da daraja. Dano, babban wazirin sarki. Hakika labarin mutanen Tudu labari ne mai ban sha'awa da ban dariya, wanda duk wanda ya ji shi zai sa shi bacci har gyangyaɗi. Umarni kawai nake jira ka bani domin na furta wannan labari da na ɗauko daga wata uwa duniya.
Albasa, Albasa, ci gaba da bayaninka. Ba mu labari.
Nasara taka ce, ɗaukaka da buwayan mulki naka ne. Babu wata ƙasa da ke rayuwa a doron duniyan nan da bata san da labarinka ba. Baradanka ƙarfafa ne, babu mai musu kallon banza a duk duniya, ba kuma wanda ya isa ya kawo musu farmaki. Labarin da nake tafa da shi labari ne akan mutanen birnin Tudu. Sun sadu da sun zub da makamansu 'yan jakar uba. Sun miƙa kai tare da hadaya na raƙuma guda mai tan da kayansu. Banda wannan akwai barada guda 50 da bayi mata. Wannan ya faru ne sakamakon ɗan gajeren gumurzun yaƙin da muka fafata da su na tsawon kwana 3.
Akwai wani sarki duk duniyar nan da yake da iko kamar ni? Akwai wani boka ko attajiri a duniyar nan kaf kamar ni? Babu. Babu. Bare aljani ya buga da ni ya bani, ina ga ɗan adam ɗan butanwa. Albasa, ba mu ƙarshen labarin.
A yanzu dai a halin da ake ciki, baradanmu sun ɗauko hanyar dawowa. Ina mai tabbatar maka sun ƙaraso daidai bakin tekun kudu.
Albasa, ka zo min da albishir daidai da bukatata. Albasa, bayananka sun kwantar mini da hankali. Wani irin gudunmawa za mu baiwa Albasa? Albasa, a je a wadatar da shi da su gaba ɗaya.
Sarki. An gama, babban sarki mai
Sa'an nan ina da buƙatar a je a yi shela a cikin gari gurare daban-daban. A sanar musu da cewa ina gayyatar shagali. Za mu fara daga daren yau har zuwa lokacin da baradanmu za su dawo.
Maimudu, ka shiga cikin gari, lungu-lungu, saƙo-saƙo. Ka faɗi saƙon sarkin arna mai arna gatan arna.
An gama, wannan ya zama tilas. In je in aikata shi.
A je a aiwatar da umarnina da gaggawa.
Waye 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 waye. Yarima. Na lalace.
Ka fitar wa Yarima jini. Masifa da bala'i ya same ka. Na rantse da abin bauta Barbuna. Idan sarki ya ban dama sai na kwakule maka ido, in zaro harshenka, sannan kuma in tauna in furzar. Garin wani ganganci ne sakarci za ka je ka zubarwa da wanda ya fi ubanka daraja.
Tsautsayi ne. Dokin sarki na gaba da lafiya da son je san da shi ya masa. Sarki ba.
Dokin banza, dokin wofi. Doki ya fi Yarima. Mu je wajen sarki ya bani dama in fille ma kai saboda tsama nake ji da kai.
Lallai mutuwa ya tabbata a kansa. Babu abin da zai hana sa mutuwa. Ya ji haka mutuwa ƙarfi da yaji. Ya sa matarsa ta zama maraya, ‘ya'yansa sun zama marayu.
Dano.
Balbutu ya dafa ma.
Dalilin da ya sa na kama bayina na sa aka yi musu fidiya saboda irin cin amanar da aka yi wa kakana Jatau Bahago. Shi isa suke shiga cikin gidana lungu-lungu, saƙo-saƙo, kwararo-kwararo, ba tare da na ji wani ɗar a cikin zuciyata ba.
Mai Balbutu, wannan tunani naka shine mai kyau. Kaga kayi maganin mai ha'inci da kuma mai zalunci.
Balbutu ya taimake ka.
Abin bauta ya taimaka ma.
Eh, Balbutu kai kaɗai.
Me ya faru?
Hantsi ne ya buge Yarima. Yarima ya bangaje.
Wa ya ji wa Yarima ciwo har jini ya zuba a jikinsa?
Hantsi ne.
Tsautsayi.
Hantsi! Hantsi ka shiga gona ta hantsi. Hantsi ka shiga magana. Babu wanda ya isa ya ƙwace ka daga cikin hukunci na ko da Falbuna ne.
Sosai.
Babu. Sai ka fuskanci hukunci daga gare ni. Abin da nake so da kai, ka je ka ɗibi tawagarka, ka ɗibi jama'arka, a je a yi shirin yaƙi, a ɗibi makamai, kamar za a tunkari wani gari da za a ci shi da yaƙi. Ku je ku sassoka masa wuƙa, ku yayyanka shi. Ba na buƙatar ya ɗauki daƙiƙa 160 yana raye. Kafin nan ina da buƙatar a sanar da mutane cewa su zo su shaida mutuwar Hantsi, saboda jinin Yarima ba daidai yake da jinin kowa ba garin nan. Duk wanda ya zubar da jinin Yarima, mutuwarsa shine kadai mafita a cikin rayuwarsa.
Umarni daga mai Balbuna.
Ƙara kwana.
Yarima,
Daɗe kana zamani.
Ina fata ba a ji maka raunin da zai taɓa min cikin zuciyata ba. Jamjamu,
Ka daɗe kana lokaci.
Ina da buƙatar ka je ka gaya wa boka ya zo ya same ni da gaggawa.
An gama. Ya kuwa jama'ar garin Raniya, sarki na neman kowa da kowa a bayan gari. Sakamakon yunƙurin Hantsi ƙoƙarin kashe Yarima da ya zubar masa da jini. Ana gayyatar mutane da su je bayan gari. Ya kuwa jama'ar garin Raniya, sarki na neman kowa da kowa a bayan gari. Sakamakon Hantsi yunƙurin ƙoƙarin kashe Yarima da ya zubar masa da jini. Ya kuwa jama'ar garin Raniya.
Ni na tsani irin wannan, wai ni ina rama ɗaya ne. Na ce mata ba na son ta saka min kajin nan su ringa ɓata min cikin gida haka. Eh? To. Za ki ga.
Dubu fa. Ke dai za ki gyara girki, kika sani. A'a. Ke Rama, lafiya kika shigo gida kina kuka?
Baba.
Baba, Hantsi? Me ya samu?
Na ce ana kowa da kowa wai yanzu a ce bayan gari wai za a kashe shi, ya so ya kashe Yarima, jini ya fito daga cikin Yarima.
Shi kuwa garin ya aka yi Hantsi ya aikata haka? Shi da yake aiki a barkan dawakan sarki. Eh, har ya ƙoƙarin kashe sarki Yarima, me ya kai shi?
Ni ma ban sani ba, gashi an tafi da shi bayan gari za a kashe shi.
Shi ke na asirin ya faru. Lokacin da zan shiga rana ya yi. Ya Ubangiji Burbutu, ka tsare mana da Hantsi. Ka bari mutuwa ce mana ya kai ƙauna.
Ya ku mutanen ƙasar Raniya, umarni daga sarki ya ce a gaya muku za a kashe Hantsi a gabanku sakamakon yunkurin kashe Yarima da ya zubar masa da jini, don ya zama izina kan kowa garin nan.
Kai! Kai! Dakata! Hakika kin tafka babban kuskure. Waye baki dama ki ganshi?
Babu, ka yi haƙuri. Ka bani izini in gan shi, mijina ne.
Ko ma wane ne? Baki ji shelan da ake a gari ba?
Na ji, wannan ƴar shi ce, kamar na gana da shi.
Zan ba ku daƙiƙa 60. Wannan ba a cikin gari ba. Idan kuma kun wuce.
Na amince.
Bullutu.
Na matse.
Rama. Ba na son ku jefa ciki. Ba na son ku jefa kanku cikin wannan mummunan bakin ciki. Mu yi haƙuri da abin da ya same ni.
Hantsi, me kai wa sarki ya yanke maka hukuncin kisa?
Tsautsayi ne. Tsautsayi ne. Doki ne ba shi da lafiya, dokin sarki. Na ruga a guje in je in gaya wa sarki abin da ake ciki. Garin hakan sai na buge Yarima ya faɗi, in yi abin da faru kenan.
Kana nufin ka ce ba abun da kai musu? Haka kawai suka yanke maka hukuncin kisa akan wannan? Na rantse da gemun kaka na Hantsi, sai na ɗauka maka fansa. Na rantse sai na ɗauka maka fansa. Tunda an cutar da kai, an zalunce mu.
Ni na so na san wani shi sa mu tare da mu gana domin ki ga irin kisan za a yi mu. Sai ki ɗauka mu fansa ta ko bayan na mutu. A wanda azalimi. A gaban ki shiga kiran kisan ki za a yi mu. Dan ki samu ki ɗauka mu fansa. Bullutu. Rama. Zan mutu da baƙin ciki ban ga auren ki ba. Wannan shi ne ke damuna rai.
Yadda sarki Jahamu ya samu zubar da hawaye, ni ma sai na sa sarki Jahamu ya zubar da hawaye na rashin Yarima. Sai na ɗauka maka fansa Hantsi. Ka tafi da sanin cewar Yarima yana nan tafe bayan ka. Zan ɗauka maka fansa. Sai na rama abin da aka yi mana. Rubutu!
Balbutu!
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 Ai kuka bai dace da mu ba. Yadda na ɗauki alkawarin sai na saka wurin za su yi abin da aka yi bai.
Ba zan iya daina zubar da hawaye ba. Saboda an wa mahaifina kisan gilla, kisan wulakanci a idona. Ba zan iya daina tuna wannan kisan da aka yi mishi ba. Dole ko yaya na rufe idona, dole sai na ga wannan kisan wulakancin da aka yi mishi. Ba zan iya daina kuka ba, kuma ba zan iya daina tuna shi ba har ran da ƙasa ni ma za ta rufe idona.
Tuna min ɗaya. Ke, share hawayenki. Ai mu ba ragwaye ba ne, duk da mun kasance mata. Sai na saukan da sarki Jahamu masifar da ba zai iya ba. Sai na saukan mashi da abin da ba zai taɓa iya ba. Ina zuwa.
Uwata, me muka zo yi a nan wajen?
Kin ga nan? A nan zan saukan da sarki Jahamu baƙin cikin da ba zai taɓa manta da shi ba. In haɗa shi da baƙin aljani. Shi kuma ya rima a nan zan saukan mashi da cutar ajalinsa.
Uwata, ina ɗauka mun fake a nan wajen ne kafin safiya ke mu ci gaba da tafiya kar namun daji su cinye giya. Amma uwata, za ki goge min baƙin ciki, ki sa ni cikin farin ciki wanda har abada ban san iyakacin shi ba in dai kika yi min haka.
Zo mu je. Kin ga wannan? Kin ga wannan? Na gada ne daga wajen mahaifina. Shi ma kuma ya gada ne daga wajen mahaifin shi Boka Zurkur. Shi yake da sirrin asiri iri-iri wanda yake ganin aljani duk lokacin da yake son ganin shi. Don haka yanzu tashi za mu yi mu tafi mu je mu wanke waɗannan layin domin makabarta zan kai su cikin sabon kabari. Wani kogi kike ganin za mu je wanda yake gudana a cikin daren nan?
Uwata, yanzu wani kogi ne to kusa da mu? Sai dai kogin Jaba.
Yawwa, domin ina buƙatar mu yi mu aiwatar da komai kafin gari ya waye. In ba haka ba kanmu zai dawo.
Kafin gari ya waye.
Tashi.
Uwata.
Bukata ta ta biya. Burina ya cika.
Uwata, yanzu kina nufin kin kammala kenan?
Na kammala komi. Kin ga wannan abun? Ba su babu samu. Sirri ko wani boka wanda zai karya musu wannan. In har wannan ya karye, to na cikin nan da yake kwance zai tashi.
Kina nufin yanzu komai ya faru kenan?
Komai ya faru, ki kasa kunnenki. Za ki ji ana neman mai magani, kuma ba za su taɓa samu ba.
Wayyo, zafi nake ji. Ummata, ki cire mun. Zafi nake ji. Babana, ka cire mun.
Kai haƙuri Yarima. Tun daga mu ga boka yanzu zai raba ka da wannan ciwon da ke jikinka. Ka daina kuka.
Sarkin bokaye, boka ma'asu, ka kalli jikin Yarima. Ciwo na ƙanƙanin lokaci sai hunhuna yake. Da fari idan muka ga hunhunar sharewa muke. Abin yanzu ya fi ƙarfinmu, mun ƙyale. Ka duba yadda jikin Yarima yake. Me za a yi masa ya samu lafiya? Yaya, an gano damuwar?
Ɗan ranka ya daɗe. Maganar babba ce. Amma ranka ya daɗe, abin da nake so da kai, ka taimake ni, ka bani wani lokaci, zan tafi in je in yi shawara da mutane na aljanu, zan zo in baka labari. Amma a yanzu wannan cutar ba za ta warke ba.
Haba boka! Ba za ka yi wani abu a kai ba? Ya za ka ce ba zai warke ba?
Boka ma'asuf, na fahimce ka, na kuma ƙyale ka, ka je kai shawara da su. Amma ina so ka sani, duk duniya ba ni da magaji sai Yarima. Ka yi iya abin da za ka yi Yarima ya samu lafiya, shine zaman lafiyan kowa a ƙasata.
Ranka daɗe, an gama.
Sannu Yarima.
Samu lafiya. Kuma ina ji a jikina Yarima sai ya yi mulki a ƙasan nan bayan ni.
Dole ne tunda kai ka faɗa da kanka.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka. Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sike ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi Alhaji Karami ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Ni kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.